A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan kaset zan ƙara ba da bayani akan muƙamin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da yawa musulmi ba su fahimce shi ba, cewa ba a wasa da shi, ba a wasa da maganar shi, ba a wasa da ishara ta shi, balle ma kuma ayyukansa. Ayyuka, ishara da magana duk ɗaya suke wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabbai ne suka ga ayyuka ba tare da ishara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa ba. A wannan zamani za mu ga ayyukan shi ne da kuma ishara ta shi. Abin da ya yi shiru ba ruwanmu da shi, mu ma sai mu yi shiru. Wannan yana da muhimmanci. ‘Yan uwana musulmi, ba ku karatu, da saboda haka ku makafi ne, ba za ku ji ba, kun zama kurmaye, ba za ku yi magana ba, kun zama bebaye. Mu muna yi alhamdulillahi, kuma muna so ne mu bi dalilin aiko manzanni, shine gyara, ba maganganu ba kurin hakan nan, ba cacan baki ba. Ko me kuke so? Ba ku san gyara sai cacan baki. Mun karanta kamar kwana 2 da suka wuce cewa wai za a wanke ɗakin Ka'aba, a cikinsu za a wanke, bai ce an samu shi rigar shi. To mu muna da ilimi. Ilimin farko, ina dalilin abu? Shi da zaman Makka. Wa ya kawo gumaka? Wa ya kare Makka? Yaushe ne aka ce wai a wanke ɗakin Ka'aba? Kamar yadda na ce na karanta, amma in kana karatu sai hankalinka ya tsaya akan abin da kake karantawa. In kana so ka fahimce shi, kana iya karanta kurin ka huce, baka narkar da abun ba, ya shiga cikin jikinka. To, alhamdulillah, mu za mu ba Allah hujja. Me na maka a rayuwarka? Na maka falala, ka mani. Me kai? Ga abin da na yi Allah subhanahu wa ta'ala. Wai sun ce za su wanke Ka'aba. Ni kuma na karanta a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban ga inda aka ce ya wanke Ka'aba ba. Sai na ga daga cikin tarihin wannan mutumin da ya ce lallai ne mu bi shi, Umar ibn Khattab. Zai ce ma Allah, ka gani, zan gwada ma Allah wannan littafin, ku bar wasa tashin kiyama. Hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Ka tsammani ba zan gaya ma Allah, ba zan gwada ma Allah wannan littafin ba? Zan gwada mashi. Ce gashi da karanta. Kaswata ya ce ana sa riga, ana sa ma Ka'aba rigarta kowane shekara. Da ƙabati da habarati. Ba a sai da ita rigar Ka'aba in an cire ta.
Amma ana rarraba ma musulmai don saboda su yi amfani da ita. Yana cirewa a kowane shekara, yana rarraba ma wanda suka zo haji. Kun gani ko? Wannan shine sunna, wannan shine hujja ta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wani sahabi ne ya zo canza wannan magana? Ga abin da ba ku yi, ba ku ba Ka'aba sadaka. Akwai fai wanda ke shine saham Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan kurun Ka'aba ake ba, ana amfani da ita a kula da Ka'aba. Fi kiswatiha wa tanzifaha wa nahwu zalika. Kaga kenan ashe ba lokaci ne za a ce ba kamar yanzu za a je a wanke Ka'aba. A'a, ana share ta kamar da ake sharewa yanzu, shine tanzifaha din. Sai ya so ya hana, ya rage ma Ka'aba hakkinta, ya riƙa ba masaki da fuqara'a, kuma masu so ya riƙa ba su. To sai aka hana shi. Ya ce, aka ce mashi, Abubakar ya yi, manzan Allah ya yi, kun ji tsoro. Manzan Allah ya yi, Abubakar ya yi, to ka bari, baka isa ba. Sai wani Shaiba ibn Uthman, innahu kana laka sahibani falam yaf'allahu. Huma mar'ana iktada bihuma. Waɗannan mutane guda biyu ne kuma tilas in bi abin da suka ce. To kun ji shi abin da Shaibani ya ce. To ga littafi kuma na Ali ibn Abi Talib. A ciki shi sai magana game da abubuwan da ake kawo ma Ka'aba da kuma dukiyarta. Yace shi la yu'akhazu shay'an min halil Ka'aba wa amwalaha liyasrifu fi masalihil muslimin. لأن رسول الله لم يأخذ منه شيئا مع حاجته إليه، بل يبقى لينفق منه على الكعبة. Sai malami na Az-Zamakhshari fi Rabi'ul Abrara ya ce, law akhaztu ala Ka'aba fajahaztu biha juyusha muslimina kana a'zama lil ajri. Wa ma tasna'a Ka'aba bil hali. Fahamma dhalika. Fas'ala Aliyan. Inna al-Qur'ana nazala ala nabiyyi wa amwali arba'ata wa amwali arba'ata. Kun ji shi ake cewa in ka ji abu ka koma ga Qur'ani, idan Manzon Allah bai aikata shi ba. Kun gane bambanci ko? Amma idan manzon Allah ya aikata, ba ruwanka da Qur'ani. Amwalul muslimin fa qasamaha bainal warathati fil fara'id, wal fai'a fa qasamahu bainal mustahaqihi, wal khums fa wada'ahu Allahu haythu wada'ahu, was sadaqat fa ja'alaha Allahu haythu ja'alaha. Wa kana haliyul Ka'aba minha yawma idin. Sadaka tana tare da wai hali ɗin Ka'aba tana tare da sadaka. Fatarakahu Allahu ala halahu. Allah ka fi shi sani, ba shakka mun Allah sani. Wallahi matarakahu nasiyanan, wallan yahaffa alaihi makanan, fa aqarrahu haythu aqarrahu Allah wa rasuluhu. Allahu akbar. Iqrari. Fa qala Umar: laulaka la'aftadhana. Fatarakahu. To, ina 'yan mazhaba da kuna da shehuna, ba ku da imani, ba ku ji tsoron Allah. Ku ji abin da Sayyidina Ali ya ce mashi. Shi Allah bai sani ba? Allah bai ga wannan abun ba? Me yasa ya bar shi? To shi fa manzon shi fada shi bai canza ba, sai ka ce za ka canza. To ba ku da imani. To yau sun rubuta cewa a cikin Twitter sun gwada wai kayayyakin da aka wanke Ka'aba yau Alhamis. Dama na ce maku in za ka yi abu ka yi kiyasi. To amma wannan wankin da aka ce za a yi shi wannan lokaci, ba a ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi ba, ba a ce Umar ibn Khattab ya yi shi ba. Shekara 10 mulkin Umar ibn Khattab bai yi ba. A ce manzon Allah kurin shekara guda. Kai ma duka ma kwanan shi nawa ma bacin da aka kore shi daga Makka? Sau nawa ya je ɗakin Ka'aban? Sau uku, kwana 9 kenan. Sai wannan kwana ko kwana nawa shi ma ya namanta wallahi. Ko kwana 9 yayi? To kwana 18. To Umar ya shekara 10, ga shekara 3 ta Sayyidina Abubakar, ba su taɓa yin wannan wankin ba. Shin wai ko ke cikin zuciyarku girman kai? Wallahi ba wani abu cikin zuciyar musulmai sai girman kai da gardama tsiya da wulakanci. Wallahi duk wani wanda ya wulakanta wanda ke daga sallah, wallahi dan Allah ya wulakanta, kuma ya wulakanta Allah, ya karyata manzon Allah, ya karyata Allah. Kuma cewa kun karyata mai wa'azi, in dai gaskiya ke gaya muku, wallahi ba ruwan shi, ba ruwan shi. In yana da imani zai martani gaban Allah, ce ba na jin tsoro. Kai ka ce ina ruwana, gashi nan Muhammadu ga Umar, ka ba su laifi, ba ni ba. Ka ba kanka laifi, ba ni ba. To ina amfanin ga ishara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokaci zai zo bakin mutum shi zai faɗi gaskiya kuma a bi shi, kun kiya. Ishara ce fa wannan kuke gani. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi ishara cewa idan ba a kafa halifanci ba, ba wani abu sai faɗa Ali ibn Abi Talib. Idan kuka bar yara suka ce su ne shugabanninku, ba wani abu sai kisa, kashe Usman ibn Affan. To ƴan uwana musulmi, kun shiga uku. Yau sun ce ba su fi'i ba tsira-tsira, amma sun gwada kayayyakin wanda aka wanke ɗakin Ka'aba.
Bari mu jira Asabar mu gani me zai faru. Sun ce ran Asabar za su yi, kuma me ake Asabar? Mu Bani Isra'ila ne? Ashe dan Balarabe bai sani ba, baƙin mutum bai sani ba, ashe kenan manzon Allah magana shi ba ta tabbata ba kenan. Bai zo mana ba da cikakken addini. To ni ba shakka ya zo mana da cikakken addini. Idan kana son abu ka bincika, amma sai in Allah za ka ba shi hujja, ka amsa ka ce i ka bani falala yadda zan rayu da kaina da iyalina da wanda kuma ya kamata in taimaka, sannan kuma in zauna cikin kwanciyar hankali in kusunce ka ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To assalamu alaikum.